Yau mun zo ne mu kai ƙorafi ga shugabannin ƙasa masu albarka, surtout ga OPVN. OPVN, les bras armés du CNSP, pour assurer la souveraineté alimentaire au Niger. Fin de citation. Kiran mu gare ku shine OPVN da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. An zo gaba daidai inda talakan Nijar yake son ya gani a ƙas bisa ga abinci ya fara hauhawa. A yanzu ne ba duk talaka ne yake da kuɗi na sayan buhu ba, ba duk talaka ne yake da kuɗi na yin noma a cikin gonar shi ba. Yau mun gani kayan abinci sun fara hauhawa, kayan abinci sun fara tsada. A lokacin gane talaka ba zai ta shi noma gonar shi ba saboda ƙaramcin abin da zai samu abincin da ya ci ya zo ya yi noma. Sai dai ya tafi ya yi ga aiki, ya yi ga noma gonar wani ya samo abin da ya ci da gidan shi. To ina noman gidan shi, noman ya ɓarta yi. Kuma kun sani noma shine tushen arziki surtu a ƙasarmu ta Nijar. Kiran da muka ga OPVN, ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, mun sani an sai abinci da dama an aje shi ko ta ina a cikin ƙasar Nijar, domin idan buƙata ta taso sai a ɗauko wannan abinci a sai don matalaka da shi da sauƙi. Kun sani 'yan kasuwanmu na Nijar waɗansu ba wai abu suke son su ga talaka ya ci gaba ba, su tsawwalawa suke yi. To abinci ya fara tsada. Kiran mu ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, a hiddo wannan abinci na OPVN, a hiddo shi ko ta ina, a rarraba shi ga talakawa da rahusa da kuɗi kaɗan, domin an saye ne saboda talakawa. Ba a yi irin wancan ba, a hiddo abinci a ce baki ya mai, kamar da muka gani ana hiddowa so biyu ko so uku, a hiddo shinkafa a kai ta Istar sai kunce ana saida ta da rahusa. To mu sani da cewa ba ya mai kaɗai ce ba take da buƙata a cikin ƙasar Nijar. Duk inda région take akwai commune commune, commune commune ƙin nan sarki ko maire ya san hakimi ko nawa aga commune ƙin shi. Shi zai kira hakimai na wannan garuruwa, ku zo ku ɗauki abincin naku, kuɗi ga yanda zai kamawa, ga abin da buhu ya kama. Mutanen garin su ɗobo kuɗi su ba da su ɗauki abincin garinsu su zo su saida garinsu. Haka nan ne muka sani lokacin Baba Tanja ake yi. Amma abinci sai a ce bakin birane ne ake saida shi da rahusa, mutunan karkara bai gani ba. Kenan sai mu ce kamar ayye kitso da kwarkwata. Ya kamata idan lokacin da aka hiddo abinci za a saida shi ga talakawa ga rahusa, to a bar keɓe ta da cewa sai ya mai za a hidda abinci ko cikin birane. A'a, mutanen da suke karkara suna da buƙata kuma su ne suke noma wannan abinci. Idan ba su ci ba suka ƙoshi, ba za su iya noma wannan abinci ba. Yawanci waɗanda suke iya ba shugaban ƙasa shawara akan harkar talaka masu kuɗi ne, duka daga cikinsu masu kuɗi ne. Ba za su damu ba waɗansu da irin abubuwan da talaka suke yi a cikin karkara. Mu ne a talaka na karkara, mu ne muke sayan buhuhuwa ko da yaushe. Mun san irin abubuwan da muke sha. Yanzu abinci ya yi tsada, muna kira ga gwamnatinmu mai albarka, wannan abinci da aka saye aka ajiye shi cikin OPVN, a hiddo shi a sai dan talakawa da rahusa, wanda talaka zai iya noma ya ci ya sha kuma ya sai abinci da kuɗi kaɗan ba da yawa ba. Sannan waɗanda ba su da, akwai waɗanda ba su da ma abin sayan abinci, to ya kamata gwamnati wannan abinci na OPVN a hiddo shi, waɗanda suka ci a raba musu shi kyauta, a raba musu shi, waɗanda suka ci a hiddo wannan abinci a kashi da rahusa wanda talaka zai gani a ƙas. Wannan shine saƙona a yau. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah ya ɗaga darajar Nijar, shugabannin ƙasar masu albarka, Allah ya ba ku nasara. FDS, aikin kuna kyau. Shugabannin ƙasarmu, muna addu'a ko da yaushe, Allah ya aza ku bisa daidai, Allah ya kama ƙasarmu zaman lafiya. Maluma, a ci gaba da alƙunutu, abin da kuke yi Allah ya saka muku da alheri. Amin ya hayyu ya qayyum.